ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadana, shekara ta 1444 ko hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 24 kenan ko 23 ga watan uku, shekara ta 2023, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan shine karo na farko da za mu fara gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda ya fi shahara da masallacin Wada Bashir. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka. Mun ɗauko tafsiri ba a cikin Ramadana ba, inda muka faro duk ranar Litinin, muka faro tafsirin daga Suratul Baqara. Mun cike wancan satin akan wala a wancan karatun kai, wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. To nan gurin za mu maimaita karanta ayar, sannan kuma mu yi tafsirin ta mu shiga. Amma gabanin mu shiga cikin karatu, ina ƙara faɗakar da mu akan muhimmancin wannan wata na Ramadana mai albarka. Wata ne da aka so mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya mai da al'amarinsa ga Allah subhanahu wataala. Kada ka kuskura Allah ya ganka a gunda ya hana ka. Kar ka kuskura gunda Allah yake so ya ganka ya rasa ka a wajen. Saboda a wannan watan ne ake budget na komai. Kamar da kuka san gwamnati tana yin budget ko? Sai a ce gwamnati ta fitar da tiriliyan kaza, ta fitar da tiriliyan kaza, an fitar da grant abin da gwamnati za ta kashe a shekara. To Allah ta kwaikwaya. Asali Allah shi yake yin haka. Kamar da Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A daren Lailatul Qadari ake rarrabe duk wani abu na hikima. A ciki za a rubuta cewa wannan shekarar wane zai auri wance, wane shekararsa kaza yana zaman banza, a wannan shekarar zai samu aiki. A cikinta za a rubuta cewa wane wannan shekarar zai mutu, wane ɗan kasuwa ne, shekara kaza yana kasuwanci baya ci gaba, a wannan shekarar za mu ɗaga ambatansa ya yi ƙarfi a kasuwanci, daga nan gurin sai ya fi kowa kuɗi a duniya. A ciki za a rubuta cewa wane zai tsiyace, wane da ba su haɗu da wane ba za su haɗu yanzu da wane, da wane kafiri ne zai musulunta, da wane ɗan wuta ne, a ciki za a rubuta zai dawo ɗan aljanna, da wane ɗan aljanna ne zai koma ɗan wuta. Duka a cikin wannan watan ake wannan kasafin. To idan kana da hankali, aka ce watan da ake Allah yake rubuta ƙaddarar bayi, wanda a hannunka ƙaddararsa take, samunka, rashinka, arzikinka, talaucinka, lafiyarka, cutarka, ɗaukakarka, ƙasƙancinka, darajarka da ƙasƙancinka, duka suna hannunsa subhanahu wata'ala. Duk abin da ya same ka daga gare shi ne, na alheri ne ko na sharri. Kuma ya tabbatar ma a wannan shekarar, a wannan watan zai rubuta ma komai da zai same ka. Babu abin da ya kamace ka sama da ka nemi sulhu da shi subhanahu wata'ala ta hanyar me yin abin da zai sa ya ji kanka, ya ma rahama, ya biya ma bukatunka na alkhairi, ya kaɗe ma sharri daga cikin rayuwarka. Kar ka kuskura a wannan watan ka yi abin da fushinsa zai bibiye ka, ta yanda ƙaddararka za ta munana, gobanka za ta yi muni. Domin akwai wanda a shekarar, a budget yanda Allah ya tsaro, za a rubuta mai arziki, amma zunubinsa a Ramadana sai a tankwasa a mai da shi sharri. Akwai wanda an rubuta sharri, amma saboda da'a, kafin Allah ya sanar da mala'iku, sai Allah ya ga ƙoƙarin da kake, sai a rarrabe abin, sai a fiha yufraqu kullu amrin Hakim, sai a gyara, sai kuma ka samu abin da kake so. Shi yasa masu hankali a wannan watan duk wata buƙata ana roƙon Allah, ba a Ramadan ba. Amma idan Ramadan ya zo, masu hankali suna zage dantse. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ma Ramadan ya zo ake dagewa da bauta. In ya shigo a dage da yawan karatun Qur'ani, lazimtar masallaci, qiyamul laili, tahajjud, tarawihi, ciyar da miskinai, taimakon talakawa, musamman a wannan lokacin da ake matsalar kashi. Zan so in yi amfani da wannan damar wajen kiran mawadata akan aji tsoron Allah subhanahu wataala. Da wanda Allah ya yalwata masa, ifsahu yafsahu Allahu lakum, ku buɗa kuma Allah zai buɗa muku. Babu wani lokaci da ciyarwa take da muhimmanci sama da irin wannan lokacin. Duk wanda bai ciyar a irin wannan lokacin ba, ko ya ciyar, Ba zai samu lada ba irin ladan da ake samu a wannan lokacin. Dalili, duk wani sababi na ciyarwa ya haɗa a wannan watan. Na ɗaya, watan Ramadana ne, ana son yawan ciyarwa a watan. Na biyu, ana cikin matsin talauci, kamar da Allah ya ce falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun dhi masgaba ko fi yawmin dhi masgaba yatiman za maqraba. A wannan watan ne Allah, wato a irin wannan yanayin na tsanani Allah yake so a ciyar. Lokacin da ake matakar yunwa, wannan wallahi lokacin yunwa ne, kuma lokacin talauci ne. A wannan lokacin ne mutum zai ce ma bai ci abinci ba tun jiya da daddare, safiya ta yi, rana ta yi, kuma zuga dare ya zo. Akwai wanda ya bani labarin cewa ya samu ɗan uwansa a wani mawuyancin hali, da rana ba a ci ba, ga dare ya yi, sai ruwa aka sha aka kwanta. Ga 'ya'yan mata yana da su, daidai lokacin da suka fi buƙatar abinci, amma ruwa suka kwankwada suka kwanta, haka suka kwana. Yanzu dan Allah irin waɗannan mutanen ya kamata mu ƙyale su muna musulmai? Akwai mutumin da ya rantse min da Allah, ya ce yunwa ce ta kashe yarsa. Na rantse da Allah, ya ce yunwa a cikin ɗorayin nan, nan unguwar, ya ce yunwa ita ce ajalin yarsa. Ya tabbatar yunwa ce ta kashe ta, saboda ya ce sau da yawa za su ci su kwanta ba su ci komai ba. Wata ran ba a cin ba kuma a waye gari da safen ma babu abincin. Ce duk ranar da suka sha ruwan koko ba siga, ya ce ranar sun samu buɗi kenan. Ce haka za su tafi da rana, in an samu loma ɗaya ɗaya biyu, haka za a yi rabon a hannu a hannu. Olsa ta kama ta, aka je asibiti ana ta fafatawa, ƙarshe ta ce gagarin kuna. To dan Allah ina amfanin dukiyar da ka tara, wacce ka kai banki ka jibge, ga 'yan uwanka musulmi yunwa tana musu bulala, suna faɗuwa suna mutuwa. Ga kuma a gefe ɗaya Ubangiji yana ma alƙawarin in ka ciyar zai baka aljanna. Sai ka ƙi ka ciyar, kana kallo ana mutuwa, kana ganin Allah zai ƙyale wannan dukiyar taka ba tare da ya aika mata da musiba ba? Dole Allah ya aika dukiyarka asara. Tasgaro na kasuwanci, mutum ya taho tiriyan tiriyan yana kasuwanci, kuɗinsa sun kai miliyan 10, miliyan 20, saboda yana kallon wanda ya kamata ya taimakawa ya ƙi taimakawa. Shi ma in wata musiba ta zo sai Allah ya ƙyale shi da ita. Abinda babu ma na bala'i sai Allah ya kwanto wa sana'arsa sai ya lalace. Ya tabin malamai ya ce an samu hannu bayan shi ya tsaya ta kansa. Manzo Allah yana cewa ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka ba wani abu da take ragewa a dukiya sai dai ta ƙara ta. Idan kana ciyar da miskinai da talakawa, to Ubangiji buɗa maka yake, yalwata ma yake. Allah na cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun azim. Waye zai ba Allah rance mai kyau, Allah zai linka masa kuma yana da lada. Ba fa lada za a baka kawai ba, a'a, abu biyu ne. Na ɗaya, abin da aka baka tun a nan duniya za a linka ma, kuma ga ladan a ranar gobe alkiyama. Shi yasa arna sun ganewa sadaka. Arna da kuke gani, kiristoci, in ka gansu suka ce ai arna ne, ta ma tare da arnantakar su sun san riba sadaka. Mutanenmu da ke tafiya kudu bara, kutare da masu lafiya, ku tambaye su suwaye suke ba su sadakar sababbin yan dubu dubu, yan ɗari biyar biyar, 2,000, 10,000. Kiristoci ne yan kudu. Saboda a nan ɗin ma sai almajiri ya bara, musulmi bai bashi ba a wasu lokutan, arne ya bashi, ko musulmi ya bashi kaɗan, arne ya bashi da yawa. Saboda me? Arnan sun gwada sadaka sun ga amfaninta. Saboda Allah ya yi alkawarin ko kai ba musulmi ba ne, in kai sadaka wallahi sai ka gani a cikin samunka, sai ka gani. Ka je ka tambayi 'yan kasuwar da suke yawan sa, za ku ɗan kasuwar da gari ya waye sai ga tattara almajirai a ƙofar shagonsa, kaga an yi layi ana taraban kosai, wani a gidansa, wani duk juma'a, duk za ga suna ƙoƙari suna yi. Irin waɗannan 'yan kasuwar ka je ka bincike a kasuwar su take, za ga yawanci asara ba ta fiye faɗa musu ba. To arne ya gane irin wannan, kuma shi arne a lissafinsa ma ya fahimci cewa in ya ba musulmi sadaka Allah ya fi bashi. Yi, Allah ya fi bashi. Kisa za ga zai wuya su ba ƴan uwansa, amma suna yawan ba wa musulmai, saboda Allah yana ruɓanya musu, yana ba su, yana ba su, yana ba su, yana ba su. Saboda shi arne in ya kyautata a duniya, to rabansa na lahira babu, sai Allah abin da zai bashi a can sai ya bashi a nan. Shi yasa ku duba abin da Hajiya Mariya take a cikin garin nan, yadda take ciyarwa gida-gida, unguwa-unguwa. Duk inda aka ce ga wani gidan Hajiya Mariya nan, sai ka je ka tarar da jama'a tili guda.
Akwai gidanta a Kurna, ana ciyar da miskinai. Akwai gidanta a Koki, ana ciyar da miskinai. Akwai gidanta a Kwanar Ganduje ko? Na'am? Ina? Ga gidanta a Sharaɗa, shine wajen Kwanar Ganduje. Nan ma za ka je ka tadda gashi nan mutane ne sun fi 100, wani irin 100, sun fi 1000. Ka je ka tadda su sun yi layi da kutaransu da makafinsu da guragunsu da gajiyayyunsu da masu ƙarfinsu, ana ba su abinci. Shin waɗannan bayan Allah arzikinsu raguwa yi? Kullum ƙaruwa yake, yana linkuwa. Lokacin da Bill Gates, wanda ba musulmi ba ne, Kirista ne, wanda aka ce ya taɓa zama wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, Bill Gates ya taɓa raba dukiyarsa kaso uku, ina zato kaso uku ne, ya ba da biyu ya ba ɗaya, ina zaton haka ne. Har aka riƙa cewa mahaukaci ne, da yana shine lamba na ɗaya a masu kuɗi, yanzu ya dawo ƙasa. Na ji tsakanin shekara ta 2011 ne ko zuwa abin da zuwa 2015, sai Allah ya tashi sai linka mai abin da yake da shi. Yanda dai Allah nan ya faɗa da kansa ya shaida haka, sai aka linka mai, aka kuma linka mai, aka kuma linka masa. Shi yasa ma ƙarshe ce shi idan dukiyarsa ya mutu nan gaba, kaso ɗaya ne na iyalinsa, sauran gaba ɗaya a bawa magada, a bawa taimakon ɗalibai da miskinai da talakawa. Ba fa musulmi ba ne, saboda yana yi yana gani. Ta ma abin haushi, mutanen mu yanzu sai ga ana ta faɗakarwa akan ciyar da miskinai, taimakon talakawa, sai ruwa bala'i. Ga kuɗin kana da su, wani ya gwammace ya ɗauki wannan kuɗin masu yawa ya je ba karuwa, wani ya gwammace mawaƙi ya waƙa ya bashi, wani ya gwammace ɗan fim ya rawa ya bashi, wani ya gwammace. Ka duba abin da 'yan siyasa suke, ku duba abin da aka yi wa wannan mawaƙin Rara.